Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3, wacce take watsa shirye-shiryen ta ciki har da akwai harshen Hausa, kuma ta shirya wannan shiri na musamman domin ilmantar da alhazai ayyukan aikin haji a aikace, wanda muke gabatar da shi a wannan shirye-shirye, jerin gwanan shirye-shirye da muke gabatarwa. Kuma a yau insha Allah za mu yi bayani akan shiga aikin haji gadan-gadan, wato ranar 8 ga wata, ranar da ake kiranta yawmu tarwiya, wato ranar 8 ga watan Zulhijja, ranar da dukkanin alhazai suke fita su shiga aikin hajji gadan-gadan. Idan dai ana tare da mu, mun yi bayani tun a lokacin harama cewa akwai hajji tamattu'i, akwai hajji kirani, akwai hajji ifradi, kuma kowane mutum zai iya niyyar ɗaya daga cikin waɗannan nau'in hajji guda uku. To wanda yake ya yi ifradi ko kirani, idan ya zo Maka ya ɗawaful ƙudum, ba zai ainihin wato ainihin cire harama daga jikinsa ba, zai ci gaba zama cikin harama har sai ranar 8 ga wata, yawmu tarwiya, sai kuma ya fita zuwa Mina domin shiga aikin hajji gadan-gadan. Wanda kuma ya aikin hajji tamattu'i, shi mun yi bayanin cewa zai shigo da niyyar umra ne, kuma ya kammala aikin umra a wannan ranar nan take, sannan ya warware haramarsa. To ranar 8 ga wata sai ya wanka a masaukinsa, ya sake sanya tufafin ihrami, ya duk abin da ake yi wajen shiga ihrami, sannan ya yi niyyar haji, to sai ya fita zuwa Mina. Aikin haji gadangana ana fara shi daga ranar 8 ga watan Zulhijja, a ranar da ake kiranta yawmu tarwiya. To idan an fita za a tafi Mina ne. Mina wani guri ne da yake a wajen Makka, shi ma na daga cikin sha'airul hajj ko mashairul hajj. Wannan wato hoto da ake gani hemomi ne na Mina. Alhazai gabaki ɗayansu za su fita a wannan rana ta 8 ga wata zuwa Mina, su je su yada zango a wannan gari ko fili na Mina, wanda hukumar ƙasar Saudiya tana yin hemomi da take ba alhazai haya, ake cira a cikin kuɗin da suke biya. Kuma kowace ƙasa ana ware mata iya yankinta, ƙasa kuma ta zo ta yanyanka daidai da jihohinta, kamar da ake a Najeriya misali. A Mina ɗin in an je an baku iya wani area, an ce wannan shine inda alhazan Najeriya za su zauna a Mina. To sai kuma hukumar alhazai ta ƙasa ta yanyanka wa kowace jiha wurinta. Yawanci sukan sa wato ainihin wato tuta ko bana, an rubuta a jiki Kano State, Borno State, Katsina State, Lagos State, haka dai, ta yadda ko da mutum fita yi zai iya gano ina ne inda mutanensa suke a Mina. To wannan fita Mina ɗaya ne daga cikin ayyukan aikin haji. Kuma mun yi bayani cewa daga shi ake shiga aikin haji gadan-gadan a ranar 8 ga watan Zulhijja. Idan aka je Mina, za a yada zango a waɗannan hemomi. Ana son alhaji ya isa Mina kafin sallar azuhur.
Idan ya azahar ta yi, ya sallar azuhur, ya sallar la'asar, ya sallar magariba, ya sallar isha, ya kwana, ya sallar asubahi ta ranar 9 ga wata. Amma salloli masu raka'a huɗu ana so ya sallace su raka'a biyu, ya musu kasaru. Amma kowace sallah ya yi ta a lokacinta. Idan azuhur ta yi, zai yi ta raka'a biyu, azuhur, la'asar zai yi ta raka'a biyu, magariba ku dama mun san baya mata ƙasar, uku ake yi. Isha zai yi raka'a biyu, ya kwana, gari ya waye ranar 9 ga wata ya yi sallar asuba a wannan guri na Mina. Wannan ɗaya ne daga cikin ayyukan haji, an shiga aikin kenan gadan-gadan. To idan alhaji ya iso wannan fili na Mina, aka ba shi masaukinsa da hemar da zai zauna, abin buƙata shine iraya wannan wunin da wannan daren a Mina. Ya wuni ya kwana, ya wuni ya kwana a wannan fili na Mina, ya kuma gabatar da wannan salloli na farilla wanda ko ina yake dama zai gabatar da su, illa dai zai yi musu kasaru kamar da bayani ya gabata. To wannan zama a wannan fili na Mina da kuma sallolin nan shine abin da ake buƙata alhaji ya yi a Mina. Don haka wato ainihin zamansa a Mina ɗin, ya wuni ya kuma kwana, ina daga cikin ayyukan haji, kuma hukuncinsa wajibi ne. Malamai suka ce wanda bai je ya yi wannan kwana ba, to ya wajaba yanka jini, domin ya bar wajibi daga cikin wajibabbin aikin haji. Zama a wannan wuri a wuni, a gabatar da sallolin farilla, a kwana, a sallah asuba shine abin da ake buƙata a wannan rana. Illa dai batun addu'a ko zikiri babu wani abu ƙaidajje da aka ce a yi a wurin. Amma kana iya karatun Ƙur'ani, kana iya addu'o'i, kana iya salatin annabi, kana iya zikiri, kana iya duk abin da ya sawwaka wanda shari'a ta shar'anta. To wannan shine zama Mina da ake yin sa ranar 8 ga wata. Abu na gaba daga Mina shine sai a tafi Arfa ranar 9 ga wata. Masu kallon da sauraron mu, ku biyo mu zuwa filin Arfa domin mu ji me yake faruwa, me ake a wannan fili na Arfa. Saboda haka insha Allah za mu tafi zuwa Arfa domin ci gaba kawo muku bayani abin da suke faruwa. Ku biyo mu. To, yan uwa masu kallon da sauraron mu, kamar da muka muku bayani cewa bayan an bar Mina a ranar 9 ga wata, wato da safe kenan, idan hantsi ya ɗaga, sai kuma a tafi zuwa filin Arfa domin yin tsayuwar Arfa. Tsayuwar Arfa babbar rukuni ne daga cikin rukunin aikin haji. Don Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa alhajju Arafa, haji, tsayuwar Arfa shine haji. Da wannan malamai suke cewa wanda duk bai yi tsayuwar Arfa ba, to bai da haji. Da haka ko da mutum mara lafiya ne, in dai yana cikin hayyacinsa, to lallai a ɗauko shi a kawo shi wannan fili na Arfa domin ya zauna, a zaunar da shi a filin Arfa domin ya samu aikin haji. Zan iya tunawa muna yara akwai wata magana da ake faɗa cewa wai kan ce ai wane da ya je Maka bai samu sallah ba. Nakan yi dariya yanzu idan na tuno wannan, saboda ai babu wata sallah da za a ce in ka je Maka baka same ta baka samu aikin haji ba. Da ma haka ne sai a ce ai bai samu tsayuwar Arfa ba, domin tsayuwar Arfa ita ce wadda in baka same ta baka samu aikin haji ba. To bayan alhazai sun baro Mina da hantsi a ranar 9 ga wata, sun nufo Arfa. Abu na farko da za su, ana so su yada zango a masallacin Namira. Ga hotonsa can a wancan ainihin allon, an rubuta da Larabci ga mai iya karantawa, Masjidu Namira. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya taho ya zo Arfa ɗin, ya yada zango ne a wannan masallaci na wato ainihin Namira. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama iya da zango i sallar azuhur da la'asar jam'an wa ƙasaran, ya yi su lokaci guda kuma ya yi su ƙasaru, kuma ya fara yin huɗuba ga alhazai kafin a yi wannan sallah. To duka a wannan masallaci na Namira Annabi sallallahu alaihi wasallama iya da zango Ya gabatar da wannan huɗuba, ya kuma yi sallar, jagoranci sallar azur da la'asar, aka yi su a lokaci guda kuma aka yi ƙasaru. To bayan an kammala wannan salloli, sai kuma aka tafi Jabalun Rahama, wato dutsen da aka fi sani da dutsen Arfa. Aka je aka tsaya a wannan gurin har rana ta faɗi. To abinda nasi yake tabbatarwa shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya isa wannan dutse na Jabal Rahama, ya tsaya akan taguwarsa, ya jingina ta da dutsen. Ma'ana kenan ba hawa kan dutsen ya ba. Da haka na daga cikin kurakuran da alhazai suke tafkawa, a ta turereniya, a ta turmutsu-mutsu, a ce wai sai an hau kan dutsen. Kuma ba sharantaccen abu ne cewa sai an hau kan dutse. Wasu ma su yi rauni, wasu su ainihin samu matsaloli. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tsaya ne a gindin dutsen kuma akan taguwarsa Alƙaswa. Kuma har ma ya bayani cewa waqaftuha huna wa Arafat kulluha mawqif. Ni dai na tsaya a nan, amma dukkanin filin Arfa duka wurin tsayuwa ne. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauƙaƙa wa al'ummar musulmi, ba ma lalle bane ka ce sai ka tsaya a daidai gurin da ya tsaya. Duk filin Arfa gaba ɗaya wurin tsayuwa ne. Idan kuma ka tsaya a ko ina ne, in dai a cikin filin Arfa ne, Arfa ka ta yi. Don haka hukumar ƙasar Saudiya, Allah ya saka musu alkhairi, sun sanya alamomi ko iyakoki da suke tantance filin Arfa ɗin. Abin da kawai malamai suke jan hankali a kai shine kar ka yadda a ce baka tsaya a eriyar filin Arfa ba. Wannan masallaci na Namira wanda aka yada zango a shi aka yi sallah a zo da la'asar, malamai suna cewa mafi yawancinsa a wajen Arfa yake, wani ɓangarensa kaɗan shine a cikin area Arfa. Da haka karkace in kai je wannan masallacin kai sallah za ka cika zama a wannan masallacin har ka gama tsayuwarka. A'a, ka tabbata ka shiga ariyar Arfa. A sani na shine hukumar Saudiya ta sa alluna, wato notice board, da Larabci da kuma Turanci a dukkanin iyakar filin Arfa ta kowace kusurwa. Da Larabci an sa bidayatu Arafat ko kuma a sa nihayatu Arafat. Da Turanci an sa Arfa begins here ko kuma Arfa ends here. Wanda suka je ina ga za su ga wannan in dai ba an canza ba. To abin da wannan yake nuna shine a taimaka alhazai su tabbatar sun shiga area Arfa din sun tsaya. Kuma na sani cewa akan kai alhazanmu na Najeriya gurin da aka keɓance musu a filin Arfa ce a nan za su tsayo su. Kuma galibi motocin da suke ɗauko su ba sa tsaya ko ina sai a wannan filin, ba lallai su tsaya a wannan masallacin na Namira ba. To almuhim, in alhaji ya samu dama ya yada zango a masallacin na Namira, ya yi sallah a da la'asar, ya saurari huɗuba, wannan yana da kyau. In kuma bai samu ba, an wuce da shi can inda aka keɓance 'yan Najeriya, aka ce a nan za su tsayo su, ya wuce can, shi ma dai ya yi sallah a da la'asar jam'an wa ƙasaran, ya ci gaba da tsayuwarsa, wannan tsayuwarsa ta yi. Malamai suna bayyana cewa tsayuwar Arfa ɗin ta ainihin kasu gida biyu, wato a hukunce kenan. Akwai ɓangaren da tsayuwar da yake wajibi ne, akwai ɓangaren kuma da yake shine rukunin hajji, wanda in ba same shi ba ba samu haji ba. Ɓangaren da yake wajibi shine alhaji ya je ya tsaya a cikin ariyar filin Arfa bayan ya gabatar da sallolinsa na azur da la'asar har zuwa faɗuwar rana. Wannan tsayuwar a wannan tsakanin wajibi ne. Sannan kuma ya saurara bayan rana ta faɗi a wannan wurin, ya samu wasu mintuna ko awoyi na tsayuwa a cikin dare, wannan shine rukunin. Wannan musamman shine mazhabar Imam Malik, Allah ya masa rahama. Saboda haka yana da kyau alhazai su kiyaye, lalle ka zauna a wannan filin har rana ta faɗi kuma ka samu wani ɓangare na awoyin dare. Za a ga yawanci mutanenmu ko son nuna burgiya ne ko wayewa ko menene ban sani ba, sai su bar wajen zaman su kama yawace yawace, sai mutum ya tafiya mai nisan gaske. To kaga ana ji maka tsoron kada garin wannan yawace yawacen buɗe ido ka je ka fita ariyar Arfa ɗin.
Ka samu matsala. Saboda haka a zauna a cikin wannan area ta Arfa har rana ta faɗi, sannan kuma a zauna wani ɓangare na awoyin dare. To wannan shine ainihin yadda ake buƙata, wato ainihin a ga ainihin mai tsayuwa Arfa. Lalle ya zauna har a samu wani ɓangare na wato ainihin awoyin dare su same shi a cikin wannan lokaci. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, haji Arfa shine haji, ma'ana Arfa ita ce ƙashin bayan haji. Da haka wanda da ya samu matsala tsayuwar Arfa, to babu shakka bai samu Arfa ba. Sannan abin da muke so mai tsokaci a kansa shine wani kuskure da alhazai mafiyanci suke aikatawa na cewa dole sai sun hau kan wannan dutsen Jabalur Rahama. Mun yi bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tsaya ne a gindin dutsen akan taguwarsa, da haka hawa kan dutsen baya cikin ibada da aka shar'anta. Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa shine wato babu wani zikiri ko addu'a da ake yi a tsayuwar Arfa illa abu ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shine abin da ake so Alhaji ya nana ta faɗansa a tsayuwarsa ta Arfa, shine zikiri da ya zo a ainihin nasi a shari'a. Amma bayansa kuma kana iya yin addu'o'i, kana iya karatun Alkur'ani, kana iya istighfari. Kuma Arfa wuri ne na yin addu'a, domin Allah ta'ala yana alfahari da alhazai da suke tsayuwa a dutsen Arfa kamar ya tabbata a hadithi. Kuma ba taɓa samun ranar da Allah yake yawan gafara ga bayinsa, yake ‘yanta su daga wuta ba fiye da ranar Arfa. Har ma an samu hadisi da yake cewa ba taɓa ganin shaiɗan ya shiga cikin halin ƙaƙanikayi, ya shiga cikin halin kaico, yana ihu, yana ahi, yana zuba ƙasa a jikinsa, yana cewa ya bani ya lalace fiye da ranar Arfa ba, saboda rahama da take sauka. Saboda haka ana so a yawaita zikiri, a yawaita addu'a, a yawaita karatun Alƙur'ani, baya ga faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To haka dai Alhaji ya zauna a wannan filin Arfa har rana ta faɗi, har magariba ta yi, amma ba zai salla magariba Arfa ba sai ya tafi Muzdalifa. A can ne zai salla magariba, ya salla isha, ya kwana zuwa kashe gari ranar 10 ga wata. Daga nan sai ya ƙarasa Mina wajen jifa. Yanzu kenan mun kammala tsayuwar Arfa, za mu ƙarasa gaba mu je mu yada zango a Muzdalifa, mu kwana, mu sallan magariba da isha, mu kwana, sannan da safe mu ƙarasa Mina domin yin jifa na ranar sallah. Da haka muna fata yan uwa masu sauraron mu ku biyo mu don mu ƙarasa wannan ayyuka insha Allah. Muna fata za ku kasance tare da mu.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
Masu kallonmu da sauraronmu, ci gaba da wato wannan babbar ibada da muke bayani a kanta ta aikin haji. Idan ana tare da mu, mun yi bayanin an fita wato Mina ranar 8 ga wata, an kwana a filin Mina, sannan ran 9 ga wata an tafi an yi tsayuwar Arfa. To in an kammala tsayuwar Arfa, abu na gaba da za a yi a wannan dare, domin ce ba za a ba Arfa ba sai rana ta faɗi, sai an shiga wani ɓangare na awoyin dare. Idan an kai wannan lokaci, sai alhazai gaba ɗaya sai su tashi daga Arfa, sai su tafi Muzdalifa. Muzdalifa tana wani wuri tsakanin Mina da Arfa, tana tsakiyar su. To wannan fili ne fetal, shi ba hema ake yi ba, kawai ya da zango ake so alhazai su yi a nan wajen, su yi sallar magariba, su yi isha, su yi su a lokaci guda, kuma su yi isha raka'a biyu, sannan kuma su yi shafa'i da wuturi, sannan su kwana a wurin. Wasu sukan tsinci tsakoyin jifa da za a yi kashe gari a wannan wurin. Kuma malamai suka ce in aka tsinci tsakuwar a wannan wurin babu laifi, in kuma an tsinta a kowane wuri ma babu laifi. Almuhim, abin da ake so ga Alhaji ya yi a wannan fili na Muzdalifa bayan an kammala tsayuwar Arfa shine ya zo ya yada zango a wannan filin, ya yi sallar magariba, ya yi sallar isha. Ko da magariba ta yi masa tun a Arfa, Amma ba zai yi sallar magariba ba sai ya zo Muzdalifa. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Don haka in ya zo ya sallaci magariba da isha ya kwana a wurin. Wannan sallar da kwanan shine abin da ake buƙata a yi a Muzdalifa har zuwa wayewar gari, wato ran 10 ga watan Zulhijja. To idan gari ya waye haka ya yi sha kafin rana ta hudo, ana so Alhaji zai tsaya ya ambaci Allah a wannan fili na Muzdalifa. Shine da Allah ta'ala ke cewa fa'iza afadtum min arafatin fazkurullaha inda al-mash'aril haram. Idan kun gangaro daga Arfa to ku tsaya ku ambaci Allah a al-mash'aril haram. Al-mash'aril haram shine Muzdalifa. To ambaci Allah a nan wurin kafin rana ta huɗu. Daga nan kuma sai a tafi Mina. To idan an isa Mina, abin da za a fara yi na farko a wannan rana shine a doshe wurin jifa na ƙarshe na uku, wanda ake cewa aljamratul kubra. Domin wurin jifan guda uku ne, akwai na farko, akwai na tsakiya, akwai na ƙarshe. To a wannan safiya ta ranar 10 ga wata, wato ranar Idi kenan, Alhaji bayan ya taho daga Muzdalifa kai tsaye zai wuce ne wajen jifa domin ya jefi aljamratul kubra wajen jifa na ƙarshe. Zai wannan jifa da tsakoyi guda bakwai. Tsakoyin malamai sun ba da misalin su cewa kamar ƙwayar gurjiya, ko tafi ƙwayar gurjiya da kaɗan, ko ta kasa ta da kaɗan. Ma'ana tsakuwa ce ta daidai misali wacce ake iya jifa da ita, ba dutse ake ɗauka ba. To wannan jifa shi ma yana daga cikin ayyukan aikin haji, bal ma yana cikin wajibobin aikin haji. To idan mutum ya isa ita wannan wurin jifa a aljamratul kubra, to zai jefe ta da tsakoyi guda uku. Jifan da mutanenmu da Hausa suke cewa jifan shaiɗan. Duk da cewa malamai suna rubutawa a littafansu cewa asalin wannan jifa ya samo ne daga kissar Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da aka bai umarni yanka ɗansa Annabi Ismail ko Annabi Ishaq. To da yake tafiya zai yanka shin, ya yi yunƙurin aiwatar da wannan umarni ne a Mina. Sai shaiɗan ya zo ke so ya ruɗe shi, ya hana shi ya aiwatar da wannan umarni na Allah. Da haka sai ije fi shaiɗan ɗin a wurin jifa, daidai gurin jifa na farko. Shaiɗan sai ya tafi ya bashi gu. Da ya gaba sai shaiɗan ya sake biyo shi. Ina dai son sai ya cimma burinsa, sai ya hana shi aikata wannan umarni na Allah subhanahu wataala. Nan ma sai kuma jifansa, sai kuma tafiya ba shi wuri. Da ya sake zuwa gaba daidai wurin jifa na uku kenan, sai nan ma sake biyo shi, nan ma sai sake jifansa. To malamai suna cewa wannan shine asalin jifan shaiɗan, wanda daga baya aka shar'anta shi a cikin aikin haji. Amma mu sani cewa ba fa wai shaiɗan ɗin ake jefa fi'ilan ba, kawai dai sunna ne a wannan jifa kamar inda ainihin shari'a musulunci ta tsara. To wannan jifa da za a yi wajen jifa na ƙarshe, wato jamratul Aqaba ko a jamratul kubra, za a jefe ta a ranar sallah da tsakuwa guda bakwai. Mun yi bayani cewa gwargwadon girman ƙwayar gurjiya ko ƙasa ita ko sama ita kaɗan. To lokacin da mutum zai jifan, ana son ya ainihin sa alƙibla a damarsa, Mina a ɓangaren hagun ɗinsa kamar haka kenan. Saboda haka sai ya fara jifa ɗin. A kowace tsakuwa in zai jefa zai kabbara, zai ce Allahu Akbar sai ya jefa, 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 Allahu Akbar sai ya jefa. Ana buƙatar tsakoyin nan guda bakwai kowace ta fada cikin wannan ramu mai kama da rijiya. A nan ya kamata mu ji hankali yan uwa cewa wannan ginin da yake tsakiya wannan kenan, ga an kwatanta shi a wannan wuri, to ba wai shi ne shaidan ɗin ba, ba shi ake so a jefa ba, a'a cikin ramin ake so tsakuwa ta fada. To in an yi wannan jifa guda tsakuwa bakwai shikenan an kammala jifa, an kammala wannan jifa, sai kuma a je a yanka hadaya, daga baya a yi aski, sannan a koma Makka a je a yi dawaful ifada, dawafin haji, wani rukuni ne na haji, a yi sa'ayi ga wanda bai sa'ayi ba. Daga nan kuma wato an kammala aiki kenan, sai kuma dawaful wada a lokacin tafiya. Da wannan muke cewa yan uwa, Allah ta'ala ya karɓa wa alhazanmu ibada su, wanda ba su je ba Allah ba su ikon zuwa.
Mu da muka ji, Allah ya ƙara maimaita mana. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك لبيك.